Babu wani mahaluki da zai yi shaye-shaye a ce bata illatar da shi ba. Bari in baka misali. A misali, kamar a ce tabar wiwi, zuƙa kawai guda ɗaya da ɗan adam zai yi, sai ka san yawan ƙwayoyin halitta da suke ƙwaƙwalwar mutum, wato wanda ake cewa brain cells, wanda wannan hayaƙin yake kashe su. Kuma a kowane ɗan adam haka yake. So duk wata ƙwaya da mutum zai sha ta, ka tabbatar da cewa tana da illa. Kana farawa kana samun illansa. Inda bambancin yake kawai shine kowane ɗan adam da irin halitta da Allah ya mashi. Wani yana da jure ma wannan, wani yana da jure ma wannan. Misali, kamar abinci ne ai, da za a ga akwai wanda ake ce mutum yana da allergy, wani abun in wani ya ci sai ga ya haras, wani in ya ci zai zauna kalau, ba zai abun nan ba. To ita ma haka take, amma ba wai akan cewa ba ta illa ba, tana illa. A lokacin da kuma za ta duro maka, tana iya yiwuwa a wannan lokacin illan da za ta yi ma shi wanda ya daɗe yana ganin cewa kan ba ta masa illa, ya zama abin da ake cewa irreversible repercussion, abin da ba za a iya mai da hannun agogo ba. Zai iya zuwa maka a matsayin illan da ta sauko shi kenan. Idan ta sauko wa mutum, wani za ka ga ya shiga hauka tubura, kuma duk yadda za a yi magani ba zai taɓa rabuwa da wannan abun ɗin ba, saboda ya riga ya damage masa duka cells. So magana ne da mutane suke yi kawai su ce wannan kaza, wannan kaza, amma ba haka ba ne. Duk abin da yake chemical ne da za ka ɗauke shi, tabbatacce yana da illa a jikinka, sai dai in illan ba zai bayyana maka a lokacin da kake amfani da shi ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.